Saboda mata haka, mata ku fahimci wannan. In mijinki ma'aikaci ne, ki fahimci cewa salaran shi yanzu da kuke ci kuke sha a ciki, yanzu ba zai iya sayan rabin abin da da kuke sayo. Idan ɗan kasuwa ne mijinki, ki fahimci cewa yanzu akwai ranar da in aka tashi da ruwa ko kasuwan ba za a fita ba. In ku an fita, an fita ne kawai don an saba, bayan da za a yi zama a gidan ba daɗi, zuwa zai yanda ya je haka zai dawo. Kuma sannan yanzu da kuɗin man mashin ɗinsa da yake zubawa, to yanzu sai ya lullunka sau biyar, sai ya linka sau biyar sannan ya je kasuwar ya dawo da kuɗin wannan, wanda kuɗin man mashin ɗinsa kaɗai ya isa ku cefanen kwana 2 ko 3, ya dangana ga nisan da yake tahowa. To kuma yanzu kawai hira aka yi saboda yayyafi da aka yi na ana yi kasuwar ba abin da aka yi, ko kuma ruwan nan da aka yi jiya na dare, to yau ya sa duk kwastoma fatake masu shigowa wanda ya shigo, saboda duk sun tafi gonakansu. Saboda haka yanzu kasuwar zuwa ake kawai ibada, a je a dawo, a je a dawo. To mata ku fahimci wannan. In mu irin mu nema malamai yin zaune a gida almajirai, to dama tabara Allah ya baku mu samu, masu bara Allah ya baku mu samu. To tunda sai Allah ya ba su za mu samu, su kuma su samu ba na mu samu. To kowa dai ga halin da yake ciki. Saboda haka yana da kyau mata ku fahimci wannan, dan Allah dan Annabi ku ɗaga mazan ku kafa, ku taya su alhinin wannan abin da ake ciki. Duk yanda namiji ya yi ƙoƙari ya shigo da wani abu, dan Allah ki karɓa, ki mutunta, ki girmama, kuma ki yaba mai yayi ƙoƙari. Da Allah da Annabi, in dai mijinki ya shigo da wani abu gida, ki karɓa, ki yaba masa, kuma ki murna, kuma ki nuna yayi ƙoƙari, ki ma godiya. Kar ki rena, kar ki ce bai ci ko kaza ba, ko bai haɗo da kaza ba, ba ki sanya aka ya samu wannan ba. Wannan abu yana daga cikin abin da mata za su taimaka wa mazansu da shi a wannan lokacin. Ba lalle ba ne miji ya zo ya zauna ya miki bayanin da halin da ake ciki, amma dai ana cikin wani hali, ku fahimci wannan. Saboda haka idan ya zo da kaya, ki karɓi kayan, ki fara'a, ki murmushi, ki ce sannu, Allah saka da alheri, Allah ƙara fata, ai kaza yanzu ma ai kaza kaza kaza, ki taya shi alhinin wannan lokacin ake, zai ji ƙarfi. Kar ki masa abin da zai ga fara sha wurin shi ya zauna shi ɗaya fiye mai. Kar ki masa wannan. Hali ne aka shigo, kamar yadda nake cewa an baro kwalta, an shigo sharara, an shigo gargara, yanzu ta lalabuwa aka shiga. Saboda haka duk hannun riguna an haɗe soje ɗaya, an ja wando sama, kuma ana duba inda za a taka, kuma an taka hankali ake taka ba da ƙarfi ba, saboda kar a zame a faɗi. Akwai buƙatar mata su taya mazansu alhini halin da ake ciki. Akwai buƙatar mata su ƙarfafi mazansu, su mutunta mazansu, su yaba abin da aka kawo komai ƙanƙantarsa. Wannan shi sa zai sa namiji ya ji ƙarfi, kuma in ya fita bai samu ba gabansa ba zai dinga faɗawa ba, zai shiga gidansa. Wata tana can ita kawai idan dai bai shigo ba da kaza, bai kawo kaza ba, to irin shi dubu sai ya ɓaci. Maza suna cin wani hali a yanzu. Babu mata su ji wannan, babu. Idan salare mutum yake ɗauka, salaransa yanzu ba zai iya rabin abin da yake a baya ba, kuma ba a mai ƙarin salarar. Idan kasuwa ce babu, damuna ake zuwa ake kawai a taso. Man da ake sha a tafi kasuwan ma ga yanda yake, kuɗin da ake biya in ma a Daidaita Sahu zai hau ko wata mota an linka masa. Saboda haka duk wata harka yanzu a tsaye take cak. Saboda haka mata, abin da zan iya faɗa kenan, nasiha da zan musu kenan, su taya mazan su alheri. Abubuwan duk da yake an nasassare, abin da ba lalle ba a ƙyale. Ko da ya ce bari da Allah ka ƙyale wannan magana, ga magana kaza wannan ka bari wani lokaci ai kuma na ma gyara masa kaza, in yaro ne zai iya amfani da shi wannan kaza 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 kaza. Ya abu kaza sai ai wannan har ma mun kaza mun yi dabara. Ya ga kina shigowa ke ma da naki hikimomin yanda za a haye wannan lokaci. Ba lokaci ba da zai ba za mu dawo a haka ba. Ma kana Allahu li yadhara al-mu'minina ala ma antum alaihi. Allah ba zai bar mu haka ba. A'a, ya kawo mu ne dan ya jarraba mu. To kowa ya iya karɓar wannan jarrabawar har a haye. Insha Allah Allah zai fidda mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.